Ni ma dai ina zaune aka turo min da update. Dan Allah dan Annabi ku daina cewa Sayyada, ku yi cancel ɗin Sayyada, ku ringa sa Fasika Haruna. Saboda me? Wacce take irin wannan abubuwan bai dancanta ku ringa danganta sunanta da Sayyada ba. Dan girman Allah kar ku sa Ubangiji ya fushi da mu akan wannan tsinanniyar. Ba fa kun ga ba fa iskancin da bata yi ba. Kun ga ta yi na ma'ilaika, an bi ta ta baya. Ta zo ta yi na zina da maza, nan ma an buga bidiyon ta ya fita. Yanzu kuma an zo na tsotse-tsotse tsakanin jinsi jinsin ta mata. Don girman Allah ku bar mu haka. Wai dole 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 kullum sai an ta magana ku a social media, tunda kun riga kun kwashe kayan ku daga gaban ma'aiki. Don Allah ku koma mana, ku ban mu haka. Haba dan Allah, kullum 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 sabo daga wannan sai sabo da wannan. Ku ba kwa tunanin ƙarshen ku dan Allah ya zai zo? Wannan wani irin masifa ce? Iskanci kala kala, ga wannan ga wannan. Ku tsaya duk zan muku playing din su ku gani, da wanda aka bi ta ta baya, da wanda ta yi da maza, da wanda kuma yanzu aka turo min sabo ta suna lashe-lashe. Kai, to shan nonon ai mun dai gani borin kunya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wai dama Sadiya Haruna dama lesbian ce dama, wai ban sani ba. Ni fa na tambaya bidiyon nan ban gan shi ba, amma yanzu na gan shi rulul aini. Wallahi na rantsa da Allah da halicci annabi Muhammad, na ga wannan bidiyon wurin aini, na kalle shi, na kalli wannan bidiyo. La hawla wala quwata. Wai dama Sadiya Haruna dama wai lesbian ce dama wai. Sai na ga ana shan abubuwa limus limus limus, ana ƙara ana kuka. Wai dan Allah tambaya nake an kuma shin wai Sadiya ce ko ba Sadiya bace ba? Duk mai son bidiyon zan tura mai ya gani. Dan Allah ku tabbatar mana gaskiya, sun sha Sadiya Haruna ce wannan ko ba ita bace ba? Wai dama lesbian ce dama ita ma? Kai, la hawla wala quwwata. Muna miki kallon sayyada malama kamilan mace, amma a cikin maka ke wallahi sanan ana shan rufaida, ana limshe ido, ana kuka. La hawla wala quwwata illa billah. Duk mai son bidiyon ne mun magana, wallahi zai gan shi kiri da kiri. Dan wani tabbai da nake dama, wai Sadiya Haruna ce ko ita ce ko ba ita bace ba? Dan Allah idan ta ce ku faɗa mun gaskiya, in ba ta dan Allah kai.
Ashe kin san cewa kina da iyaye, ke uwa ce, kina da ƙanne, kina da hayayye, yaya za su ji? To yaya wa'innan 'yan uwan sauran wanda kike tozartawa a duniya kike expecting su ji? Su ba da jini aka yi su ba, da dutse aka yi su? Ke ce yar gwal? Ke ce wacce ba a tabawa? Ke ce wacce ba kya laifi? Ke ce shafaffiya da mai? Ƙarya kike yi, baki isa ba. A lokacin da kace suka bankaɗo sirrin wani, a lokacin Allah shi kuma yake bankaɗo naka. To gwara wani ya min tozarta akan Ubangiji ya tona min asiri. Amma ina ƙara baki shawara, tunda aka fara zuwa wannan gabar, to da ƙyarin ba ida ba. Allah ya kiyaye gaba.
Sadiya Haruna. Sadiya Haruna. Ki san me ake nufi da dabba? Har yanzu dabba bata zo duniya ba. Sai a ƙarshen duniya za ta zo. Allah isa ni dai bana raye da ni da ɗana da iyalan da ɗana za su haifa. Amma kalmar da kika ƙara maimaita a yanzu akan ɗana, akan kunne na. Na screen record na ajiye. Za ki fito min da uban ɗana. Ban sheganta Amina ba. Ban sheganta Haruna ba. Ban sheganta miki sauran 'ya'yankin nan ba. Ke ma ban sheganta ki ba. Ban kuma ce zan kashe ki ba. Ban sa wasu a waya sun kira ki za su kashe ki, su ce za su kashe ki ba. Kin san idan aka yi hiding number, idan iPhone kake using, zai nuna miki unknown number, sannan za ki ga number a sama. Guy ɗin da kika sa na gani, me something Kado na gani ko Suleiman ko menene wani something Kado. Guy ɗin da kika sa ya kira ni. Na sa Truecaller na duba na gani. Na ƙara kiran shi back. Sadiya Haruna, za ki maimaita kalmar da kika faɗa akan ɗana. Ni ba zan tsaya ina ta zage-zage da ke ba. I'm not your mate at all. Ƙwaya ni bata taɓa ni ba. Shi ne ya ce miki ke dalim deli mai shan roci. Kuma ke ma kike alfahari da wannan. Ki san me kike nuna mana? Tarbiyyar gidanku. Tarbiyyar da Amina ta baki kike nuna mana. Amma kar ki damu. Na kore ki a Kano. Na hana ki zama a garin Kano. Na yi challenging ɗinki ki zo Kano. Kin ki zuwa. Amma tun da har kika ci gaba da furta wannan kalmar, Babu abin da zan ce miki sai dai miki murmushi. Sadiya Haruna. Fatima ko? In dai sunanki ma Fatima, suna mai daɗi. In ma da Sadiya ne, duk suna ne mai daɗi. Ko dai sunanki Ikilima? Anya ba sunanki Saratu ba? Anya kuwa? Ƙarya da ke, duk ba su da ke bane ba, sunanki Deli mai shan ruci. Amma kar ki samu damuwa. Zan yi maganin ki, zan zame miki dodo. Wallahi sai Amina ta tsuguna tana roƙona in yi haƙuri. Amma Haruna in ya tashi zuwa ya tabbatar ya sako min wando. Sadiya Haruna, wallahi na zama dodonki. Wallahi Sadiya Haruna. Wallahi Sadiya Haruna, sai na ci ubanki. Kin san aka ce zan ci ubanka. Irin zagi na wulaƙanci ne, to zan ci ubanki, zan ci uwarki. Ki je ki tsaya ki yi tunani da lissafi. Kalmar da kike faɗa kan ɗana, su karnukan gidan naki ba sa mimi, ba sa faɗa. Ke suka bari kike ta faɗa. Daga kanki gani ga wani ya ishi bani tsoron Allah. Zan yi maganin ki. Na zama dai dodonki. Na kore ki a Kano ko? To ko a ko ina ma ki jira ni kawai. Shatici. Kisa aka ce mai laya ka kiyaye mai zamani. Tsohuwar guzuma. Sha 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 wawiya. Jahila. Ƙazama, 'yar ƙauye. Useless human being. Tir da haihuwar 'ya irinki.
Allah dan Annabi Delu, idan za ki rinƙa yin abu, ki rinƙa yin abu. In za ki ki yi, ki ba kawai ki faɗa ba. Dan Allah, na ƙara sa miki wani challenge ɗin. Tunda yau ban same ki ba, kin yi voice over a tsohon bidiyo, kin ce kina zuwa garin Kano. Me yasa baki ɗau wayan kina bidiyo ba, kina gashi kin shigo Kano? Ko ki ɗauki hoton signboard ɗin "Welcome to Kano". Ko ki ɗauki hoton bidiyon ƴaƴanki sun zo suna rungume ki. Me yasa? Amma kin ga dai yau na fita na je har gidan nakin ko? Kuma na je shop ɗinki ko? An je an samu Aisha. Ki tambayi Aisha, ki ce mata su waye ya zo ɗazu gurinta, su waye suka zo ɗazu gurinta. Wani ya zo gurinta yana waya da ogan shi. Ki tambayi Aisha wannan magana. Sannan abu na biyu da nake so in ƙara faɗa miki. Na sa miki wannan challenge. Ki fito mu haɗu, ki daina ɓuya. Ki daina ɓuya. Wallahi ni ban san me yasa ba, bani da tsoro. Kin san ko ni ce ban da gaskiya bana guduwa, ban taɓa guduwa ba a rayuwata. Babu shi a tarihi na. Ki daina tsoro ko musƙala zarratin. Za a yi, za a yi ba, za a yi ba, ba za a yi ba. Dan Allah. Kin ga ina fita, ina wahalar da kaina neman ki, ina da abubuwa da yawa gabana ina bari. Kin ga kamar in umarce ki ma in ce ki kawo min kanki da kanki. Kin ga zan baki umarni. Kin gane gogo? Sam, na gama da ke. Sannan kuma jama'a, akwai wa'inda da dama, wasu na san su, wasu ban san su ba, sun min magana akan cewa dan Allah dan Annabi ka in biye wannan kaza kaza. Wasu sun min magana a DM. Na ji shawaran ku. Wallahi tallahi, abin ne sa kuka ga na dage nake wannan abin. Mutunci madara ne, idan ya zube baya kwasuwa. Mutunci na da na ɗana nake dubawa. A cikin ku akwai iyaye. Dukkaninku ku ji abin da zan ji. Yau ka kalli ɗanka ɗan halak ɗan sunna. A rinƙa faɗa mai haka a benar jama'a. Midiya ce ba ta mantuwa. Wataran wannan abin za a iya ɗauko ma ɗana. Amma idan aka ga na ɗauki mataki na kare haƙƙin shi, to ko da an ɗauko mai, za a ɗauko matakin da aka ɗauka aka kare mai haƙƙin shi, uwarsa da ubansa suka fito. Ke baki isan tsaya miki proving ɗana na halak bane ba. Baki isa ba ko kaɗan. Wallahi tallahi, kunyar sanin ya aka yi na san ki nake. Saboda kowa ce me yake, me ya haɗa ki da wance, ke fa ba kaza ba ce, me ya kai ki? Iya wannan ma kaɗai ya ishe ki darasi a rayuwarki, ki canza. Wallahi shawara mamana, ya kamata ki gyara rayuwarki kafin duniya ta juya miki baya. Ta ma fara juya miki. Ya kamata ki canza.
Jiyan da ka kai da rashin kunya da rashin ji, akwai waɗanda suka dame ka. Ki canza, wannan ba rayuwa kika ɗaukar wa kanki ba. Ke abin alfahari ne, ina mamanki, ina babanki, ina ƴan uwanki, ina abokanki? Ko kawai haka kika zo duniya suka kai? Allah Ubangiji ya sa mu dace. Amma ina nan dai akan bakata. In kuma kin tabbata kina Kano, dan girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ki bani location ɗinki dan da ya Rasulullahi, ko ni in baki nawa. Bye.